Yanzu bari mu komo ga babin batun ita wannan yarjejeniya da ake fatan ta ɗore na tsagaita wuta da kuma dakatar da yaƙin. Fahimtar juna ta kai jallin da yanzu ya zama ba bakon labari ba cewar za a sakawa Iran mara ta samu ta sarara tun bayan takunkumin tattalin arziki da aka kakaba mata a shekarar 1977.
Ko da tara.
Da tara. Wannan ya sa Iran tattalin arzikinta ya shiga cikin mawuyacin hali. Kuma kamar yadda rahotanni suke tabbatarwa shine a duniya a yanzu inda kadarorin Iran suke dankare a zaune a jibge aka hana su motsi, sun bazu a shiyoyi ko kuma a ce kusurwa ta duniya daban-daban. Amma inda suka fi yawa shine a China, a Sin. Watakila kadarar Iran za ta fi yawa a China ne sakamakon yawan hudda ta cinikayya da Iran ɗin take da shi da Sin tsakanin wannan tsawon shekaru. Kuma an kiyasta adadin kuɗi, kimar kuɗi da ke ajiye na Iran a Sin zuwa dala Amurka biliyan 20, wanda wannan tsabar kuɗi ne na cinikayyar makamashi na man fetur tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai kuma a ƙasar Iraki, wadda take da ajiyayyen kuɗi da ya kai kimar dala biliyan 6 zuwa biliyan 15, wanda kuma wannan wata hudda ce da aka yi tsakanin Iran da ƙasar ta Iraq na makamashin lantarki da kuma iskar gas. Sai kuma ƙasar Qatar, wanda Qatar take ajiye da kuɗin Iran wanda kimarsu ya kai dalar Amurka biliyan 6, wanda kuma wannan ya kasance kuɗaɗe ne na huɗu cinikayya da aka yi da Iran da kuma ƙasar Koriya ta Kudu. Amma kuɗin na cinikin man fetur da Koriya ta Gudun ta yi da Iran ɗin sai ya zamto an hana su motsi Iran ta amfane su, don haka sai aka dankare su a Doha, wato ƙasar Qatar kenan. Sannan kuma sai ƙasar India, wadda ita ma India sanannen al'amari ne tana huɗu cinikayya da Iran, kuma hududinsu sun shafi sha'ani na cinikayyar ma'adinai na man fetur. India yanzu haka tana ajiye da tsabar kuɗin Iran dala Amurka biliyan 7. Sai ƙasar Japan. Japan ita ma tana da waɗannan kuɗaɗe kimar su dala Amurka biliyan 1.5, su ma dai kuɗaɗe ne na cinikayyar man fetur. Sai kuma Amurka da sauran ƙasashe da suke a Turai. Amurka kaɗai tana ajiye da tsabar kuɗi na cinikayya da aka yi kai tsaye wanda ta riƙe su dala Amurka biliyan 2. Sai kuma kuɗaɗe da ta riƙe na Iraniyawa wanda suka haɗar da cinikayya na kadarorin gidaje, filaye, gwal ne, ƙarafuna da tagulla da sauransu, dala Amurka biliyan 50. Sai kuma a Turai dala Amurka biliyan 1.6. A iya cewa Iran tana da arziki kwance, amma aka bata cikin ƙoshi da kwanan yunwa?
A turai wannan ba ƙaramar wata manuniya ba ce da za mu kalli abin a doro irin na basira. Mu koma.
Ai gaba ta kai ta gobar ci ta
Ta wuce ci ta Jos. Babban abin da ya kamata mu kalla a nan shine tun daga lokacin da aka kakaba wa Iran.
Ina ga kafin ka fara bada.
Yau a duniya arziki, kowa zai yarda da ni cewa Iran tana da arziki, saboda ba don komai ba, a matsayinta ta ƙasa mai tasowa, ci gaban da aka samu wajen kimiyya da fasaha ya kai ga jallin gogayya da dukkan wata superpower da ake magana a duniya.
Kuma yakin da ake a yanzu, ya kamata ƙasashe da al'umma su gane cewa da ba su da tanadi, da ba su da ƙarfi, ai da burin Trump ya cika na za a shafe wata alkarya a doron ƙasa. Me ya gagari kundilar shafe alkarya a doron ƙasa? Ɗimbin arzikin da Allah ya ba Iran ne. Kuma duk wannan kadarorin da kika lissafa da kuɗaɗe da a Japan ne, a China ne, a Korea ne, a ina ne, a Qatar ne, da na America da sauransu, ba yau faro ba. Tun shekara ta 1953 Sarki Shah ya durƙusar da Iran. Tunda shi lokacin shi ma gaba ɗaya, kamar yadda na sha faɗa, dukiyar ƙasar kaco kan ya ɗauka ya miƙa a Amurka. Kuma har yanzu akwai sauran dukiyar da Sarki Shah ya wawure ya kai ta Chase Manhattan Bank da ke New York a Amurka. Har yanzu dukiyar tana nan. Amma duk da haka, da suka kalli komai ba komai bane, suka zama dog. Mutane ne masu ƙwazo, mutane ne masu jan hali, mutane ne masu jajircewa, mutane ne masu sa abin da suka sa a gaba cewa ba za su gudu su bar ladan su ba sai sun ga abin da tura fi suna da. Aka waye gari a cikin wannan kadamin har ta gangaro maganar juyin juya halin da sa Ayatollah Khomeini suka yi a shekara ta 1979. Daga lokacin ne ma a ta fuskar diflomasiya suka sake fuskantar tsangwama da Amurka, saboda abin yana da alaka da religious factor, akwai magana addini. Su kuma musulunci as an institution, kamar yadda na sha faɗa, ya kan musuluncin suke fafur, ba ruwansu da wata aƙida a cikin addinin musulunci da suke kallo. Musulunci gundarinsa shi waɗannan ƙasashe na yammacin duniya, musamman Amurka, suke yaƙa, kuma suke kallon shi wani weapon ne, wani makami ne na ideological war, ne yaɗa manufa da aƙida, wanda suka tsaya akan bakansu cewa ba za su yarda a rena su ba. Kuma duk da wannan abin, ai mai tambaya zai ce, ashe ya aka Iran tun daga shekara ta 1979, shekaru 40 da wani abu, ta kai matsayin da har yanzu din tana nan da ƙarfin ta din, sai kuma gata da arziki? Ai shi arziki da kike ji titi, in dai ƙasa ta mallaki arziki, to Allah ya gama mata komai. Kuma da wannan takunkumin da ake magana tun na shekara ta 1979, Iran take nan, Iran take shugabanci, Iran take samar da dukkan wasu abubuwa na more rayuwa ga 'yan ƙasar Iran ɗin, saboda sun yadda shugabanci ne da ya ɗora akan adalci, ba ya ɗora akan zalunci ba. Suka yadda kuma cewa al'umma su al'umma ce, don haka babu abin da al'umma za su amfana da ya wuce shugabanci na gari waɗanda jagororinsu na juyin juya hali suka ɗauka, tunda zalunci ne koya Iran darasi. To kenan ba za mu yi tsammani ba shugabannin Iran, tunda zalunci suka yaƙa, su kuma su zo su ɗabbaka zalunci a cikin gida. A doro irin na hankali wannan ba zai yiwu ba. Kuma duk wannan abin da ake kasa kasa kaza da dukiyar Iran kaza da dukiyar Iran kaza, to in baka da dukiya kuma, in kika duba ko America da take gaba da Iran din, tana fa hulɗa da Iran din, duk tsananin gaba da suke yi, idan abin ya zo kan doron kasuwar bukata, sai su kalli abin ta mahangar diplomasiya, sai su kulla alaka. Shi yasa da sun nake cewa ita ai diplomasiya ta ɗore ne akan bukata, ba ta ɗore bane akan ɗasawa ta dindindin ko wato kiyayya ko gaba ta dindindin. Saboda haka haka din ma da ake magana, da irin wannan matsayin da take ciki da kuma sanction din takunkumin, kuma takunkumin nan America take jagoranta waɗansu ƙasashe saboda tsama da take da Iran, domin a ware Iran a maida ta saniyar ware. Amma an kai kadamin da a lokacin da Ronald Reagan yana White House, ba zan manta ba, an yi rikicin Iran Contra, wanda ita America din ta saidawa Iran makami, ta kuma karkata wannan ribar makamin ga yakar 'yan tawaye a Nicaragua na Sandinista a lokacin gwamnatin Daniel Ortega. To saboda haka in kika tsaya kika duba, tana da kuma a ƙasashe guda biyar waɗanda har yau babu ƙasashe da ya kai su mai a jirgi a ƙarƙashin ƙasa fiye da duk wata ƙasa a duniya, Iran tana ciki. Saboda haka sun yarda da irin commitment da mai da kai na mutanen su domin su ciyar da ƙasar su a gaba. Don haka in aka tsaya aka dubi Iran a yanayin yadda take ciki, ta zama cewa kadangaren bakin tulu ta zama wasu ƙasashe da yawa waɗanda suka yarda da cewa ƙasa ba za ta ɗago a kan doron ci gaba ba idan ba waɗanda suka yarda su zama hakan ba ko su kansu ɗin, saboda tsabagen zalunci da san zuciya, musamman irin na ƙasashen yamma a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Don haka takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa da ake ta propaganda, da ya yi cin da zai yi cin da za a durkusar da Iran, da Iran ai bata isa ta gina kanta ba zuwa matsayin da za ta yaƙi Amerika.
Har yau a waye gari Amerika tana neman sulhu da kanta. Da wannan ma bata taso ba, ko da wai da ba a gwada ba. Wannan ai wata hujja ce wanda za a kalle ta a duro irin na basira da hankali, a ga cewa za a haihuwa ragaya, ga jaririn an gani yana kuka an haife shi. Saboda haka Iran sun mutane ne waɗanda suke da commitment, suna da mai da kai, kuma aƙidar da ta gina su a ƙarƙashin jagorancin juyin juya hali na musulunci ya kai su ga matsayin sun zauna akan kafarsu. Da ba yaƙin aƙida suke ba, da yanzu babu Iran nan. Saboda dole ne a samu wani karkatar yanayi da zai kai ga sun jingina da wani abu da suke gani, da babu abun, in babu goyon baya daga wannan katangar da suka jingina da su ma babu su. To amma sai suka ɗauka cewa babu wani mahaluki a duniya da za su jingina da shi wanda zai iya hana su rawar gaban hantsi akan aƙidar da suka ɗauko. Shi yasa yaƙin nan da suke gani ideological war, yaƙi ne wanda suke yin shi akan aƙida. Dan haka a yadda tafiya take, babu wani abu da zai zo ya kawo musu tsaiko, tunda shi yaƙar aƙida ga mai aƙida, mai yaƙin da aƙida da yaƙar wanda yake da aƙida, ba zai taɓa yin nasara a cikin tafiyarsa. Shi yasa yanzu a daɗe ana irin wannan abun, Amerika ba za ta iya cin galaba akan Iran ba, ba shakka.
To, tunda magana muke yi ta waɗannan kadarori na Iran da aka riƙe daɗaɗɗen lokaci, yanzu a cikin waɗannan sharuɗoɗi na yarjejeniyar tsagaita wuta da daga janye yaƙi, akwai batun sakarwa Iran waɗannan kadarorin nata. Sai kuma muka jiyo shi Donald Trump yana cewar waɗannan kadarori na Iran, ya yi admitting, ya tabbatar wa duniya cewar akwai kadarorin Iran wanda Amurka ta riƙa. Sai dai kuma ya yi wasu kalami da suke nuna har yanzu dai da sauran rina a kaba, tunda cewa su waɗannan kadarori za a sakar wa Iraniyawa ne, amma Amurka ce za ta mora. Manoman Amurka ne za su mora. Shin haka za a ci gaba da ka gani? Trump says unfrozen Iranian funds will buy food and medicinal supplies exclusively from the U.S. Exclusively from the U.S. Cewar su waɗannan kuɗaɗen za a yi amfani da su ne na wajen siya wa Iran kayayyakin amfani na masarufi da abinci da magunguna da sauran abubuwa na bukatu exclusively a Amurka. Wato za a kashe kuɗin ne a Amurka kawai.
A nan kaɗai, banda wata ƙasa.
Banda wata ƙasa.
Ba kin ga wannan ma
To, a ba ta tsaba kuɗin ta mana.
To ai yanzu kin ga abin da wannan batun da shi Donald Trump yake faɗa, shi ma wani sabon babi ne a tafiyar yarjejeniya za ta fuskanci tasgaro. Dan ni na sani ai an koma yar gidan jiya kenan. Ashe exploitation ɗin ta dawo.
To amma in In haka ne, an ce da baki da baki kirin gara baki baki ko?
Iran ba za ta yadda ba.
Baka gani yanzu tun da an zo wannan gabar, Iran kawai ta ba da kai bori ya hau misali, ai aje dai, ai dai an sakan mana.
To Ba lalle ba, ba lalle ba ne ta ce haka wato.
Ba ta ce haka ba? Yayi daidai kenan da wani response, wato wani martani da na ga su mahukuntan Iran na faɗin cewar mu muke da 'yancin mu kashe kuɗin mu yadda muka ga dama.
Kwarai da gaske. Kin gani ban ma ga martanin ba.
We are obliged to use our funds as we deem fit.
Kwarai da gaske, a yadda muka ga ya dace ne. Saboda haka ai kin ga kafin ma ni ban karanta statement din martanin da Iran ba, amma da ki riga kin ga statement din. Ai tambayar sai ta zo akan cewa ina ganin za su yadda, na ce ba za su yadda ba. To kuma ga martanin da ya biyo baya ya gaskata abin da na yi hasashe, ban ga martanin ba. Saboda haka wato su mutane ne waɗanda suke da wato faɗaɗa ƙwaƙwalwa, wanda ba wani abu da zai zo ka layance musu da yin agaran ka ce ga wani abu da za ka yi, abu ne mai wahalar gaske. Saboda haka a nan ɗin ma idan har Amerika ta dage cewa exclusivity ɗin da ta faɗa na cewa ita kaɗai ɗin za ta tabbatar da kwanto, ya yi kama da cewa to ina dukiyar da Sarki Sha ɗin ya sace a lokacin Trump yana ina a shekarar 1953 ɗin, yana ɗan ƙaramin yaro shi ma. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake su sun riga sun sani, duk wata kutungula da makirci abin da suka sani ne. To saboda haka babu wani abu da Zai tabbatar da irin abin da ake magana a nan shine Iran, duk da ai wai ita America yanzu abin da ta fito take yi bitar waɗannan kuɗaɗe, ai ɗauka take za ta yi amfani da kuɗaɗen a matsayin abin da ake kira diplomatic bargaining, wata dabara da za a yi domin a hilaci Iran ɗin, kila koyaya za a ga ɗan rauni-raunin cewa ta bi, su kuma za su kalli in dai akan gwada raunin cewa sun bi ne, to sun gwammace su kuɗin su tabbata a gurin Amurka dan armati. Ai martanin ya tabbatar da haka, kuma ba za su canza ra'ayi ba, domin ba sa faɗar abu dan wato su faɗa ne duniya ta burge su ko su burge duniya, a'a, dan haka tsarin su yake.
To amma Trump ya ce in Iran ba ta yarda da wannan tsarin ba, to kuma zancen a tattauna kuma babu shi.
Me Donald Trump ya sake cewa? A to shine ai wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya zama ya kawo tsaiko. Shi yasa na ce wannan martanin da Donald Trump ya yi na maganar kuɗaɗen Iran da ke Amerika, wai za a yi amfani da wata hanya ta nuna iko a taka su da takalmin ƙarfe, wai dan za a kashe musu, su ga cewa wai za su amfana da kuɗin da yake nasu ne. To ai kin ga wannan din na faɗa na ce an sake buɗe sabon babi na kawo cikas ga wannan yarjejeniyar da ake magana. Ai na faɗa. Saboda haka kuma haka ɗin yake, babu wani abu da zai iya canja shi. Alƙalman asibiti suke a ƙasa, ba yanda zaki ka juya su, kuma abin haka zai kasance. Sai dai in tafiya ta yi tafiya, shi Trump ɗin ya gwada a nan ɗin ma ya ga babu nasara, tunda shi kuli-kuli ne ko ina gaba ne. Abin da ya faɗa yanzu da abin da zai faɗa an jima, kar ki mamaki wannan statement ɗin da ya kuma bayan wani sabata juyatan ya tabbata, ki ga the same Trump ya fito fili ya yi amai ya lashe, tamkar ma bai yi wancan furucin a baya ba. Ai Trump ɗin kenan da yake.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, da fatan kuna biye da mu a cikin shirin mu tattauna, inda muke tattauna waɗannan batutuwa na sato kasa katsi, yaƙi tsakanin Amurka da Iran ya kawo ƙarshe. Yanzu kuma teburin tattaunawa ya sake tashi daga Switzerland ya koma Pakistan. To, duk wannan jele da ake yi, akai mari, akwai gauro, a tafi can, a dawo nan, suwana su zo, suwana su tafi.
Akai goro. Na.
Ba a iya karkarewa kawai a kulle zuciya guri guda, a sadaukar da kai, kowa ya mai da kowa ba komai ba komai ba, kawai a zauna lafiya.
A to ai akwai abin da ake kira burden of shame, wato akwai nauyin kunya da yanzu yana kan Amurka. Duk wannan shuttle diplomacy din da kike ji, akai goro, akai mari, a tafi Pakistan, a tafi Switzerland, wata ran a ce Qatar ta yi interview nan, wata rana a ce wani ne ya tsoma baki ya yi tunanin tafiya Saudi Arabia, ana buying time ne. Duk wannan Trump yana so ya tara hujjar idan zai subale daga ƙarshe, yake so duniya ta kalli cewa da wai duk wani ƙoƙari da Amerika za ta yi don a zauna lafiya ta yi. Wata matsala aka samu daga wani ɓangare a cikin waɗanda ake sasantawa da su, kamar musamman ƙasar Bani Isra'ila. To amma fa kuma duk wannan dabarar da Trump yake so ya bullo da ita na waskiya ba za ta iya canza perception da tunanin mutanen da suka yi imanin Amerika ta gaza a wannan bigiran ba. A duk wannan abin da ake, wani abu ne da yake tara hujjojinsa, dan in ta kai jallin a ce yau Amerika ta gudu ta bar ladan ta, sai ya ce ba gudu muka yi muka bar ladan mu ba, wani irin ƙoƙari ne ba mu yi ba domin mu ga an kawo ƙarshen maslahan nan. In ma yaƙin ya ci gaba tsakanin Isra'ila da Iran ne ya kasance haka, to zai iya fitowa da wata dabara ta ƙarshe wadda zai iya cewa to tunda Isra'ila ya kuma tabbatar da cewa in dai da Isra'ila a cikin ƙunshi yarjejeniyar nan, to Isra'ila ba za ta mutunta wannan treaty da wannan yarjejeniyar ba. To sau yake kai jallin da in ya gamsu in cewa Isra'ilan ta hana ruwa gudu, to sai Amerika ta subale a irin goyon bayan da take ba Isra'ila akan Isra'ila ta zama mai taurin kai wajen kin yadda da dukkan wasu tanade-tanaden da ke cikin yarjejeniyar ta fahimta juna tsakanin Iran din da ita Amurka din. To kin ga shi yana ganin salin alin karatun dan kama shi ya kauce daga cikin tafiyar. To amma duk wannan rara gefen, duk wannan kifa din, duk wannan kan da garkin, duk wannan kauce-kaucen da Iran da shi a Trump din zai ba zai kai shi ga tudun mun tsira ba. Kuma dole daga ƙarshe sai an dawo an daina yaƙin nan. Duk wata dabarar da Trump zai sai ya dawo kan gaskiya. Saboda dalili guda ɗaya a nan shine babu wani abu da Amerika take takama da shi yau a duniyar subhanahu wata'ala illa arziki.
Kuma duk abin nan da ake na akai ruwa rana da maganar rigima da Iran din da maganar wane ne, ai arziki ne, maganar batun economy ne, arzikin mai ne. Kuma duk wannan abubuwan da ake, ai dan akwai ita dukiyar da America take takama da shi da abin da Trump din yake kallo. Jiya muka karanta wani abu, abin nan kamar wani caption ne da muka gani Al Jazeera, inda yake cewa muna so mu kaucewa abin da ya kira economic catastrophe, wani ibtila'i ta fannin, ai ibtila'in akan America ne, saboda daga lokacin da American economy, tattalin arzikin ƙasar Amurka ya yi ƙasa wanwar ya faɗi, to ai burinsu na kasancewa sarakunan yankan ikon duniya da suke da mulki akan kowa, to wannan raunin zai faɗi ƙasa da kanshi, ba sai wani ya ture shi ba. So kuma wannan situation ɗin da kawo yanayin da za a samu kai a wannan yanayin suke gudun kada irin wannan abin ya faru. Amma kuma ko me suka yi, duk dabarar da suka yi, jin kunyar duniya ɗin nan da gazawar Amurka da yadda duniya ta gane Amerika da masa takarda ce, paper tiger ce a yanzu, ba za ka iya kautar da wannan tunanin a zukatan jama'a ba. Aiki da ya ɓaci.
Aiki ya ɓaci. Bari mu je inda ɗaya babin da ake tamanin cewar shi ma ka iya ɓata aikin, ya sa kwaɓa duka ta ruwa, kulli ya kasa yin damu. Ɓangaren Isra'ila kenan. Prime Minister Isra'ila Netanyahu da kuma guda daga cikin manyan hadimai a gwamnatinsa, musamman ministan harkokin tsaro na Isra'ila Itamar Ben Gvir, yana cewa su babu zancen a ce su janye dakarunsu daga kudancin Lebanon. Zancen a ce su janye dakarunsu ma samsam bai taso ba. Kuma an yi wa Donald Trump tambaya makamanciyar wannan, na cewar dakarun Isra'ila sun ce ba za su bar Lebanon ba. Sai Trump yake tambaya, yake cewa, wa ya gaya muku haka? Yake ce da wani ɗan jarida. Bari mu ji abin da Donald Trump yake cewa.
Including with Bibi. Go ahead. Hey, here's another beauty. What's this one?
Well, The Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said his forces are not leaving Lebanon.
Here's a real beauty. Go ahead.
That is a sticking point.
Who did he tell that to you?
He said it publicly in Israel.
Well, we're going to take a look at it.
Well, what would you do to make sure that he doesn't?
Well, I'm not going to tell you what I'm going to do, but it gets solved. I'm a problem solver. I get problems solved real fast, including with Bibi. Go ahead.
Ya ce, ji ɗan jarida yake cewa Bibi Netanyahu ya ce ba za su janye dakarunsu daga kudancin Lebanon ba.
daga kudancin
Sai Donald Trump ya ce, wa ya gaya wa kai ya gaya ma? Sai ce Faɗa ya a bainar jama'a.
faɗa ya bainar jama'a.
Sai ce, to za mu gani. Ai ni nake sa Bibi Netanyahu. To sai ɗan jarida ya tambaye su, to me za ka saka shi? Sai ce, ai ba sai na gaya maka ba. Wa yake sa wani, wa yake hana wani har yanzu a tsakanin Bibi Netanyahu da Donald Trump? An kasa gane.
Ai idan kika duba Donald Trump, idan kika duba abin da kwanakin baya har magana ya yi masa, irin suka yi musanya kalamai mara daɗi waɗanda mun yi magana a kai, a inda yake ce masa menene, mahaukaci ne ko me?
Ba shi da kai.
Ba shi da kai.
Ko ba shi da lissafi.
Sannan kuma butuli ne. Ce ba dan ni ba da yanzu
an garkame shi a gidan kaso.
garkame shi a gidan Gidan kaso. To ni abin da nake gani a yanzu, ita Isra'ila a yadda ta ɗauki kanta da kuma abin da Bibi Netanyahu yake, ai ya nuna wa duniya cewa ba a isa a sa shi ba, ba a isa a hana shi ba. Saboda in Trump ya faɗi wannan, ya yi magana akan cewa ga abin da ya faru, ya musanta abin da ɗan jarida yake tambaya. In gaskiya ne, me yasa shi Bibi Netanyahu bai janye dakarunsa daga Lebanon? Ai wannan ya tabbatar da dagewar da suka yi akan cewa wai su ba su san da wata yarjejeniya ba, wanda suka ce yarjejeniyar nan ba za su yi aiki da ita domin ma ba su santa ba. Ai tun daga lokacin da wannan furucin ya fito daga Isra'ila, na faɗa a cikin wannan shirya makon da ya gabata, na ce Isra'ila ba za ta taɓa mutunta wannan yarjejeniyar ba, sai dai Donald Trump ya sake dabara, amma da wahalar gaske. Dan Netanyahu furucin da yake ba irin media spin ɗin nan ba ne, yayi ne domin ya nemi duniya ta kalle shi akan wani ba. He mean business, da gaske yake.
Ba da wasa yake yi ba. Akwai lokacin da ya ce ko America ba ta isa ta hana shi abin da ya yi ba. Kuma wannan yana nuna cewa ba wai nuna lakuce hancin Trump ɗin ya ba. Na faɗa a lokutan baya nake cewa a'a, tsabar confidence ne da yaƙinin da ya cewa da irin gatan da Isra'ila take da shi a idanun Amerika, wanda tun bayan tun lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a 1948, shekara ta 1948, ya fahimci cewa haka tsarin tafiyar yake. Shugabannin Isra'ila nawa aka suna da yawa, tun daga David Ben Gurion an yi shugabanni da yawa, amma manufofin Isra'ila a duniya ba su canza ba saboda irin goyon bayan da suka tabbatar suna da shi a Washington ga dukkan wani shugaba da ya zo ya kuma yi wa fati daga fadar White House. Yanayin iri ɗaya ne. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, sai dai shi Donald Trump ya sake canza dabara. Amma yadda ita Isra'ila ta yi furucin cewa tana nan akan bakanta, a to mutum ne ya ce bai ma yarda da wannan magana ba, bai yarda, bai ma ba su ma san yarjejeniyar nan gabaki ɗaya tana existing ba. To tunda ba su yarda da kasancewar yarjejeniya ba, ya za su mutunta dukkan wasu shaɗara da suke cikin wannan yarjejeniya? A hankali ne zai kalli wannan magana. Akwai sauran rina aka ba ƙwarai da gaske.